Irin kasuwar da shekarar ta wuce, bayan mun hira Daily Trust, akwai wani kamfani wanda ya kalli hira da muka yi, sannan ya kalli yadda na canza narrative a yanayin kasuwa. Kamfanin a Lagos yake. Muka yi magana da su ta email cewa suna gayyata ta, suna so zan zo, za su yi magana ne akan idea na sayar da abu. Ban san a ɓangaren kasuwanci ake kiran wa'annan team ɗin ba, wanda su za su kawo idea ta za a sayar da abu a kasuwa. Suka biya mu kuɗin jirgi zuwa dawowa. Sunana Abdulhamid Ilyas Dankawa daga jihar Katsina, da kuma ɗalibi ne a Jami'ar Bayero, ina karatu a kan lissafin mathematics. Da yake a nan garin ne karatun NCE a Sa'adatu Rimi, amma na fara wannan sana'a ta sayar da kayan marmari daga lokacin da aka fara lockdown a 2020. Daga lokacin na fara irin wannan sana'a. Lokacin an sa lockdown ba a yawo, sai ya zama da cewa mutane ba sa samun access da waɗansu abubuwan da suke da buƙata, kamar irin su fruits da sauransu. Kuma lokacin ya kasance lokacin azumi ne, ana azumi, amma mai azumi ba zai iya zuwa ya je su wannan kayan ba in ba unguwa ba. To a lokacin sai na fara home delivery. Da na fara da ina da social media, Facebook, sai na fara talla cewa idan mutum yana buƙata za a kawo masa har gida, ina kawo a kyauta a free delivery kenan. A lokacin na fara kenan. To daga nan a hankali a hankali har zuwa yau ina duk shekara ina ƙara improving ɗin abu. Da bana basket, da abu ma nake zuba kaya na je na kai har gida. Wani lokaci a leda nake zuba na je na kai har gida. Ina amfani da mashin ɗin abokina in ɗauki mashin ɗin shi na je. Ina amfani da babur wani lokaci idan ban san unguwa ba in je in yi. To shi na kwando ya samo asali ne daga kamar idan mutum zai kyautar, zai ba da kayan kyauta. To yana buƙatar a yi packaging ɗin shi yanda zai yi kyau. To kusan da ba lokacin da nake wannan kasuwar, mafi akasarin customers ɗina ba ma 'yan cikin gari ba ne. Wani zai waya ya ce yana so a siya a kai gidansu, kuma baya ma ƙasar. Zai aiko da kuɗi ya ce a siya a kai gidansu. To sai na fara basket. Basket kala biyu ne. Akwai na ƙarami wanda nake 6,000, akwai babba wanda nake 10,000. Kowane kayan sa ya bambanta. To ta hanyar packaging ɗin ne ya sanya kasuwar ta blowing sosai. Ya zama na cewa mutane suna sha'awar kasuwar, suna sha'awar kayan sosai. Za ka gani wani ya siya ma ya ce a je a kai wa tsohon mai gidansa, wani ma ya siya ce a kai ma wani ɗan siyasa, wani ya kai ma wani kwamishina, wani reps ne ma, wani kuma SA ne ma na gwamna da sauransu. Da ana kai su wannan kayan. Akwai abin da ake cewa kasuwa, akwai abin da ake cewa discovery. Idan kana kasuwa, ka ƙoƙari ka gano wani abu wanda idan kai apply ɗin shi a cikin kasuwar ka, za ka bambanta da saura. Kamar in kika lura, za ki gani mun kai mu takwas ko bakwai. So akwai competition. Ya kamata in kawo wani abu wanda ya bambanta da saura. To shi ne na kawo wannan. Ni ne nake kaiwa, wani lokaci kuma mutum zai zo nan gurin ya karɓa. Kamar yanzu akwai wannan ya siya basket, ya zo zai karɓa ne wannan, kuma ya karɓa zai je ya kai kyauta. Wani kuma zai ce to ga number waya, ga address. Idan mun je za mu kira mu ce wane ne ya ba da kayan shan ruwa a kawo maka, sai mu je mu kai masa. Wani kuma zai ce a'a, idan an haɗa zai zo ya karɓa da kansa bayan shan ruwa, ya je ya barka da shan ruwa ya bayar. Wani zai siya wa surukansa, wani zai siya wa mai gidansa, wani zai siya wa ƙanwarsa, wani zai siya wa mahaifiyarsa, wani zai siya wa babansa. Mafi akasari dai masu sayan kayan wasu ba sa ma ƙasar, ba sa ma garin. Daga sun gani a online ne, saboda za ka samu akwai kasuwanci kala kala online, amma babu na kusa. To sai na kai tallan ni ma online. Za ka samu ana sayar da abinci online, ana sayar da shadda online, ana sayar da komai online, amma dai wahala ka samu ana sayar da irin wannan kayan online. To amma yanzu da kamar ce technology ne ai, sai na ce to bari ni ma in riƙa tallata waƴannan kayan. Kuma hakan ya taimaka sosai sosai, saboda samu ya rubanya yadda ban tunani, kuma duk shekara abin yana ƙara ninkuwa. Kusan shekara 3 kenan ina ji daga 2020 zuwa yanzu kenan. Kowace shekara tana fin shekarar da ta wuce.
Fara samun ci gaba sosai fiye da sosai. Akwai wanda ya zo shi ma jiya, ya zo da crate ɗin shi na kwai, ya zo da ya sayi basket ɗin 10,000, sai ce mu haɗa da wani crate ɗin kwai mu je mu kai. Akwai kuma wanda shi kuma ya je ya siyo madara, ya siyo cornflakes, ya siyo kayan shayi, ya siyo sigar azumi, ya zo nan sai ya sayi wannan basket ɗin, sai ya haɗa sai ya je. Gaskiya na kiyaye abubuwa dama ta yadda ƙalubalen idan ma akwai ɗan kaɗan ne. Ƙalubalen da muke samu bai wuce idan da yake ina aika kaya garuruwa, wannan package ɗin muna aikawa Sokoto, muna aikawa Birnin Kebbi, Kaduna, Katsina, Zamfara, Jigawa, nan Dutse, duk muna aika garuruwa. North West ɗin nan baki ɗaya, har Bauchi na aika kaya. Saboda haka matsalar da ake samu shi idan kayan mu kaya ne waɗanda suna da lokaci, suna da life span ɗinsu, da lokacin za su iya lalacewa. To muna so idan muka aika kaya wasu lokutan a karɓe su a lokacin da ya dace, ba a ƙyale su ba su kwana a hannun direba ko su kwana a tasha ba. To idan za su kwana za su ƙara rage wannan yawa. Ko kuma mutum shi kuma ya siya, ya turo lamba waya, ya turo address, sai mun je address ko kuma mun kira, sai ya zama da cewa wanda aka kai ɗin ya ce ga inda yake, idan an je kuma sai a ta samun saɓani na wannan kafin a karɓi kaya. Shi ne abin. Kuma ina fuskanci matsalar delivery a shekarun baya, shekarar da ta wuce. To amma yanzu ina da masu delivery mutum huɗu wanda a rana kowanne zai zo zan ba shi kayayyaki. Wannan za a ba shi guda takwas, kwando takwas, wannan za a ba shi kwando tara. Zan rubuta a takarda da address da lambar waya, zai waya da su ga kayan sa ya ɗauka. Ya riƙa bi yana ajiyewa, je wani unguwa ya ajiye. Misali zan iya haɗa kayayyakin da suka tafi nan Hotoro, suka tafi wajen Tsamiyar Boka, suka tafi wajen gaba gaba ɗin haka. Sannan nan Sharaɗa, abin da suka yi Ɗorayi su ma a haɗa. Nan wajen gidan sarki, wani rijiyar zaki duka dai a haɗa duka baki ɗaya, sai a haɗa a ba mutum guda sai ya area ɗin, mutum guda shi ma a bashi na area ɗin. To haka ake. Kamar idan misali na samu oda kamar 35 zuwa 40, to sai in zauna da masu aiki, sai in gaggaya musu address ɗin kowanne, sai a wawware wannan ne ya kamata a kawo, ne ya kamata a kawo wannan. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma sun riga sun biya kuɗin su ma kullum za a kai musu kayan shan ruwa. Akwai gida guda biyu waɗanda ɗaya sun bani ₦90,000. Tun daga farkon azumin nan kullum za a kai musu kayan shan ruwa ₦1,000, sun biya kuɗin har ƙarshen wata za a yi. Yau muna azumi 19 ga wata, sun biya na kwana 30 daidai. Da asusun banki. Idan na tura ma irin package ɗin da muke da shi, akwai na sama ma da 10,000 da muke, muna da 15,000, muna da 20,000. Amma sai mutum ya ce 10,000 ya mai kaɗan, sai mu ce mutum akwai wannan. To sai mu tura mutum account, sai ya tura lamba, sai ya tura kuɗin. Idan ya tura kuɗin zai turo mana receipt na kuɗin da ya tura. Kafin ma a ce ma mun gama haɗa kayan mun bayar ma mun ga alert. Misali kamar dama ana kai ma gida, ka zama regular customer. To wannan da kayi akwai wanda ma yanzu jiya yana yin waya ma ya ce a kai mai zuwa cikin da za mu kai kayan. Ba mu tsaya ma wani abu nan ba, ya ce ga irin kwanan da yake so a yi masa, muka haɗa kawai abin da aka yi. Dan har yanzu ma ban ce mai ga maganar kuɗi, so na san dai cewa yawwa zai biya.
Zai biya.
Kamar yanzu akwai wanda ma bana tunanin kamar ko yana America ne, ya turo kuɗin kwando uku, 30,000, ya ce zai aika ƙaninsa, za a haɗa masa wani zai karɓa, zai je kai gidan kakansa da mamansa da wannan.
Eh,
Kaga bayan ƙasai. To amma kuma zai aika musu kayan shan ruwa irin wannan na kyautatawa haka. Akwai irin wannan makamancin irin wannan da ya faru. Yau kwana 4 na aika kaya Kaduna. Shi wanda za a ba saƙon baya nan ma, yana Abuja. Kuma mun riga mun ba da lambar wayar shi direba. So sai ga sun yi waya, amma wani emergency ne ya zo masa. Sai ya manta ma da an yi waya cewa a ranar akwai kayan da zai karɓa na shan ruwa, sai ya tafi Abuja. Da direba ya je ya kira baya nan. Saboda haka sai muka yi waya da shi, ya ce je gidan ƙaninsa ya karɓi kaya. To kuma again akwai wanda kuma sai ya sa oda against next day kenan. Sai muka yi waya da shi muka ce to ko za mu iya bashi wannan kayan ya karɓa. In so shi wancan wanda baya nan sai mu sake sa rana sai mu aika masa. To amma idan irin wannan ya riga ya faru, tun dama ya riga ya an biya an tura kayan. To idan aka yi magana da shi, suna ƙoƙari su aiko wani relative nasu, wani ɗan uwa, ko akwai wanda ma da muka taɓa aika a Dutse ne, sai aiko matarsa, sai ta zo ta karɓi kayan. Shi baya nan ma. Shi ma irin wannan da aka bayar. Saboda wasu na so a yi surprising ɗin mutum. Ba sa so a yawwa ya sani, ba sa so su gaya mai. Sai dai kawai a kira ka a ce wane ne ya bayar da sako a kawo maka. Sun fi son irin wannan. To mafi akasari mun fi samun matsala irin wannan, saboda lokacin za mu gaya ma cewa an ba mu sako mu kawo maka kayan shan ruwa, to a lokacin za ka ce baka magani.
Kuma an riga an biya, an yi packaging, kawai kawo maza. To a wani lokacin sai ka bayar da lambar wayar wani wanda in dama a garin ku ne ko a gidanku, sai a je a tunda dama kayan da a sha a amfani da shi, ko da kai baka yi amfani da shi ba, a gidanka ko a iyali sun sha, ba wani bambanci. Sannan akwai wanda su kuma suna da iyayen gida a wajen aiki ko a kasuwa wanda alaƙa ta kai matsayin ba za su ɗauki kuɗi su ba su ba, ba za su iya siyan wani abu ko wani abu su ba su ba, amma irin wannan kamar basket na shan ruwa ɗin za su haɗa na 20,000 ko na 10,000. Sannan muna ɗan rubuta note haka, irin za su turo rubutu a kamar wanda suke so a rubuta a placard, mu rubuta mu kwafa, sai nan mu sanya. Na tashi da safe, abin da ke fara yi, zan fara tafiya kasuwa saboda ina samo kayan fresh wanda za a sauke su daga mota, kuma ba a riga da misali kamar ayaba, ana samun wata wata ta ce an sanya mata wata hoda ba ta nuna ba, sai ta nuna da wuri. To ban cika nema, na fi so ta nuna a sani wacce ta zo a nunanta ba a samu komai ba. Ita wannan an fi samu dai ana sauke mota, ana sauke ake samu. To idan daga nan zan ɗora wa masu baro kamar mutum huɗu, wani ya ɗauko kankana, wani ya ɗauko abarba, wani ya ɗauko gwanda, wani ya ɗauko ayaba, wani ya ɗauko lemu. Za mu zo in ɗora mai mota ko na mu kawo mun nan gurin. In na zo nan gurin akwai mutum biyu wanda suke aikin basket ɗin, sannan kuma akwai wanda su kuma ba za su suna aikin basket ba. Wani mai mota ya zo, wani ana hanya ya gani zai tsaya ya ba da kuɗi ya saya. Su ma daban wa'innan kuma wanda suke aikin basket daban. Sannan masu delivery na ga mutum huɗu ne za a ba kowane ya je ya kai, sai dai idan an sha ruwa kowane zai kira ni. Wani a tura mai 4,500 kuɗin aikinsa, wani a tura mai 4,000, wani a tura mai 3,000 idan mutum shida, duk delivery ɗaya ₦500. Yawwa, to wani lokaci sai ina iya kai 18,000, wani lokaci ina kai 15,000, wani lokaci har 20,000. Sai dai idan an samu kamar an yi aiki na garuruwa, kamar misali za a kai Katsina, sai na tara oda kamar ta mutum takwas ko bakwai Katsina, sai a yi packaging, sai a cika napep, sai a je a kai, sai a ɗora a mota a kai. Kuma a can Katsina ɗin ina da mai delivery biyu wanda shi ma zan mai waya, zai anshi wannan kayan a tasha, zai riƙa bi gida gida, zai riƙa bi gida a Katsina ɗin, zai riƙa bi gida gida yana dropping ɗin wannan kayan da aka saya. Da ƙarfe 2 muke fara aiki, wani lokaci kuma idan muna da aiki na garuruwa sai mu fara tun da wuri, saboda za a je a ɗora a mota kuma muna so su sha ruwa da kaya, sai mu fara kamar ƙarfe 10, ƙarfe 11. Idan kuma iya na cikin garin Kano ne muke da orders ɗin baki ɗaya, kamar an tashi da oda guda 20, wani kuma sai ana cikin aiki ma zai bugo ya ce yana son kayan yanzu yake so, to zai turo mu adireshin sa, sai mu haɗa sai mu yanke yanke sai a haɗa sai a bashi. Ana yi saboda ai kaya ne wanda mutum zai iya haɗa ya bayar kyauta, wani zai je dubiya mara lafiya zai haɗa ya kai mishi.
Wallahi yayi min magana ba mu ganta ba.
Sannan akwai waɗansu da idan za a yi biki ma ta hidima, muna cewa in za a yi biki na hidima bai kamata a ce a tsayawa iya abinci kaɗai da lemuka na roba ba.
Na? Wallahi Allah ya sa dai na ji wani ya ce abin nan.
Wayannan kayayyaki su ma a ba su muhimmanci saboda muhimmancin su ga lafiya. In an ci abinci a ce su ma an yanka an sha.
Allah ya sa da haka din Allah ya.
Kuma akwai shirin, akwai abin da nake na take away wanda nake cewa fruit take away. Shi ina kaiwa misali kamar ango, idan muka magana da shi yana buƙata, za a haɗa mai kamar package, kamar pack guda 50 haka. Idan aka ba mutum abinci za a ɗauki kuma wannan take away na fruits. A cikin wannan akwai kankana, akwai abarba, akwai inibi, akwai lemu, akwai apple, akwai pear, sai a ba mutum haka, an ba shi abinci ko kuma a ba shi wannan pack ɗin. Sannan kuma muna yi na shan ruwa kamar wajen zama majalisa, sun haɗa kayan shan ruwa, ko kuma ko 5 ga wata ɗin nan na kai kayan shan ruwa irin wannan wanda nake fruit take away, na kai shi a Kiras Bamina. Aka aiko ana cin mutum 15 ne za su sha ruwa, sun sai abinci a can gurin, kawai kayan ko inda za ka musu. Muka haɗa a take away, muka sa inibi, muka sa kankana, muka sa abarba, muka sa lemu, muka sa apple, muka sa fiya. Kayan take away ɗin suna a cikin wancan shagon. Eh, shi ma muna abun haka, amma kamar mun fara aiki kamar daga 'yan azumi kai 20 za a fara wannan shan ruwa na majalisa, majalisa wurin aiki ne, a wurin kasuwa ne, za su haɗa shan ruwa nasu. Sai a haɗa a kai musu. Makaranta ma akwai yan department ma da muke tare da su, sun ce sun haɗa shan ruwa mutum biyu, department biyu. Akwai yan department ɗin a agriculture sun ce sun haɗa shan ruwa, suna so a kawo musu wannan kayan. Akwai kuma yan department ɗin wannan chemistry, yan level 1, su ma sun ce za su haɗa shan ruwa ranar 25 ga wata, da su group ɗin su haka za su ba da kuɗi a kai musu. Ina son kasuwa sosai na farko kenan. Kuma duk tunanina shine ya za a in canza mata level daga wannan level da take na wannan. Ina so ta zama cewa misali kamar akwai guri wanda idan aka je ma kawai kamar yadda ke da gurin cin abinci, kamar ko irin gurin shan fura ɗin nan, A ce akwai guri irin wannan kamar joint ne wanda ya shafi kayan marmari ne a wajen. Sannan muna abin da muna haɗa kuma fruit salad wanda za a haɗa idan za a yi meeting ko wani abu shi ma mu kai. To za a ce misali akwai wani guri za ka je ka ci abinci kuma ka sha fruits a wajen. Za a ma blender, ina so in samu wani guri wanda za a yi wa'annan kayayyakin, za a yi packaging na basket na kyauta, sannan za a yi fruit take away wanda za a yi hidima, sannan za a yi fruit salad, sannan za a yi blending wanda ake ɗin nan. To kusan duk idan na interview da wani gidan jarida ana mun wani tambaye.
Mu ko zan ba ku benci ku zauna.
Wani kira nake da shi akan matasa? To shi matashi har kullum abin da ya kamata ya riƙa kallo shine duk abin da zai yi yanzu, bayan shekara 10 ko 20 shine dai zai dawo masa. Hard work ɗin da ka yi yanzu, abin da ka gina yanzu shine dai za ka girba bayan wasu shekaru. Mutane suna so, musamman matasa, suna so a ce sun fara da kasuwa, babban kasuwa, ko su fara da babban aiki, ko su fara da aikin kamfani ko wani aikin ofis, wanda kuma ba haka ba ne. A wannan kasuwa ta kayan marmari ana samu sosai. Ina samun abin da ban taɓa tunanin ma zan same shi a kasuwa ba. Kuma a iya wannan wata na azumi idan ya ƙare sai da lissafin abin da zan samu, ko aikin gwamnati nake yi, zan tattara albashin baki ɗaya na shekara guda. Ba ƙaramin aiki ba ne ba. Saboda a yau aikin da za a baka ₦60,000 a wata, aikin gwamnati a abu gama sai riga magana shi, ba ta aikin ₦70,000. Wannan kuma aikin baki ɗaya idan ka tattare shi baki ɗaya a wata, a shekara, bai wuce ka samu ₦800,000 ba. A wannan kuma sana'a a iya watan azumi da sauran abin da sauransu za ka iya samun fiye da haka. Kaga sauran kwanakai da duk kasuwa idan ka fito za ka samu 2,000, 3,000 ba lokacin azumi ba, za ka iya samun 5,000 ba lokacin azumi ba. Amma daga lokacin da aka ce azumi ya fara za ka samu 10,000, 20,000, sama da haka za ka samu. Ya danganta da idea ɗinka wanda kake da shi. Ita duk kasuwa abin da take buƙata ya zama da cewa akwai tunanin da ake yi na yadda za a ciyar da kasuwar gaba. Wannan kasuwar da nake yi, kusan wani zai ce ma bai taɓa ganin ana sayar da fruit online ba, bai taɓa ganin irin wannan abun ba. Idan ina aikin nan, mutane ko hanyar za su sun zagaye suna kallo. Na fara a cikin kasuwa kafin in dawo nan. Za a zo a zagaye ni ana ta kallo na, ina ta yin aiki. Wani ya zo tambaya nawa, wani ya zo tambaya, wani ma zai zo wucewa. Akwai wanda ya shiga nan Shoprite ya je siyo irin kayayyakin nan na kayan azumi da ke ma budurwarsa. Ya haɗa, ya kashe kuɗi sosai. Ina da hoton kayan. Zan iya cewa ya kashe kuɗi sama da ₦100,000. Amma ya wuce nan wuri ya ga wannan ana haɗa wannan kayan ya dawo. Ya ce ai ya gane ma cewa ma ya kamata a ce ya sa wannan kayan ciki. Muka tsaya aka haɗa mai basket ɗin, aka sanya cikin kayan, na ɗauki hoton. Abin ya ba da sha'awa sosai. Idea ce, amma idan mutum ya ni ya zo ne ita ce idea ta, idan wani ya zo kuma zai yi kasuwa sai ga shi kuma idea ɗin shi kuma daban. Ina da mutane waɗanda idan wani ya je ƙasar waje ma ya je ga yadda ake haɗa kasuwancin fruit, zai yi bidiyo zai turo mu. Amma daga zan iya yi sai in kwaikwaya, sai in yi a nan haka ake. Ko me kake yi, ko sana'a da kake yi, akwai ana yin ta a wata ƙasa, ana yin ta a wani guri. Ka tambaya wani gari ya suke yin ta, saboda ba lallai abin da ake yi da su sun ci gaba, kai ba kai wannan ci gaba. In ka ɗauko wannan style a wani gari ka kawo nan sai ga yayi. To sako dai zuwa ga matasa shi ne, ko da a ce kai ɗalibi ne kai, ya zama cewa kana kasuwa. Ni ɗalibi ne kusan yanzu ina shekarar ƙarshe, amma kuma shekara 3 na haɗa ta da kasuwa da karatu, kuma alhamdulillah ba abin da ya samu matsala. Ina yin karatu na yanzu haka, ina yin jarabawa gobe, kuma na yi jarabawa shekarun jiya ranar Asabar kenan. Na yi jarabawa ranar Asabar. A ranar na jarabawa ɗin ma ƙarfe 5 na fito, kuma da na fito ne da zo da wasu mutane guda biyar, na musu kwando biyar na rarraba musu. Kuma a wannan kwando biyar ɗin na samu kamar 4,000. Na samu kuɗin da zan je in sha ruwa. Yau ina karatu, ba zan yi waya gida in ce a turo min kaza ya ƙare. Wani lokaci sai ma in kira in ce ba wani abu da ake buƙata zan iya bayarwa. Kuma zan iya turo kuɗi in ce a kai ma wani, a kai ma wani, haka nan kawai. In ce a kai ma wani kyauta. Wasu za su ce ya yana karatu amma kuma shi ne ke bayarwa. Ba komai sa ba, saboda ina yin kasuwa ne. Asiri na rufe. Ƙaramar kasuwa ce, wasu na ganin kamar kasuwa ba ta abin nan. Duk wanda zaka bi nan zaka samu magidanta ne, suna da mata, suna da ƴaƴa. Sana'a da za ta riƙe magidanci ce ba za ta riƙe wanda ba shi da aure ba. Ba zai yi ba, sai dai mutum idan ba zai iya yi ba ne yana ganin kamar sana'a ta bai kaɗan. Jari kaɗan zaka zuba, zaka iya jari ₦100,000 duka baki ɗaya.
Ko jarin 80,000, amma ya ishe ka ta ci, kana sha, kana ma kyauta, kana yin wani ka ciki, kai ɗinkin sallah, kai ma wani naka, kai ma iyayenka. Ita kasuwa ne za ta ciyar da kai, ta ma sutura, ta baka abinci, ta gama ma komai. Duk wani abu da ba za ka samu daga baya ba, a hankali a hankali idan ta girma za ta yi ma gida, za ta yi ma mota, za ta yi ma haji. Saboda haka ni babban saƙo na da nake da shi ga matasa shine a su zama cewa sun zama creative mutane, suna da tunani wanda za su kirkiro da wani abu, ko yadda za su gano wani abu, ko za su inganta wani abu. A gidanmu akwai kasuwa da babana yake, amma ni ba da sha'awar ta. Akwai kasuwa da yayana yake, ni ma ba ya ce in zo yi, na ce ba ni sha'awar ta. Duk kasuwannin guda biyu sun fi nawa, ba ma a haɗawa. Budurwa aka ce mata ga samari guda biyu, ɗaya yana wannan sana'a, ɗaya yana wannan sana'a, ba za ta taɓa ɗauka ta ba. Amma kuma ni na so in yi saboda na fi samun kwanciyar hankali, sannan kuma na fi ina sha'awa, ina son kasuwa sosai. Da irin kasuwar da shekarar ta wuce, bayan mun hira Daily Trust, akwai wani kamfani wanda ya kalli hira da muka yi, sannan ya kalli yadda na canza narrative a yanayin kasuwa. Kamfanin a Lagos yake. Muka yi magana da su ta email cewa suna gayyata ta, suna so zan zo, za su yi magana ne akan idea na sayar da abu. Ban san a ɓangaren kasuwanci ake kiran wa'annan team ɗin ba, wanda su za su kawo idea ta za a sayar da abu a kasuwa. Suka biya mu kuɗin jirgi zuwa dawowa. Na je Lagos, suka biya mu kuɗin wurin kwana kwana 4. Suka ce ga wani abu da suka ƙirƙira na kamfanin, wace dabara da hikima nake da shi na sayar da wannan abu. Na rubuta musu shi. Kwana 4 na rubuta report, na rubuta yadda zan sayar da wannan abu. Na zo na presenting cewa ga yadda zan sayar da shi. Sannan na presenting paper a matsayin ɗan makaranta kuma ɗan kasuwa. Daga nan wurin da dawo. To ko kafin azumin nan sun yi amfani da wannan idea din nawa na wannan a kamfanin nasu, sun ce suna so wannan shekarar ma zan je Port Harcourt. To akwai yiwuwar ko da a ce bayan na gama karatu, idan ina da sha'awar yin aiki da su, suna mun magana, zan iya zuwa je ma aikin ma wannan kamfanin aiki. Mu muna ɓangaren team ɗin da idan an marketing strategy da ake cewa ko menene, wanda za su iya wanda su sayar da abu haka, dabaru da hikimomi na sayar da abu. Na ce ni a ganina idan aka baka abu aka ce ka sayar, aka ba wani abu aka ce sayar, dabara da wannan zai sayar da abun da dabara da wannan zai sayar da abun ba ɗaya ba ne ba. To su suna kallon waɗannan mutanen masu wannan idea ɗin na sayar da abu nasu su sayar da shi. To shi ne suke duba. Kuma a dalilin wannan kasuwar ne, da ban fara wannan kasuwar ba ko ba ni ba za su san da ba, ba za su taɓa gani ba.